Ko kana da ƙanwa ko budurwa ko ƙani wanda kana so ka san wuraren da yake zuwa baka sani ba, ka zo cikin wannan bidiyon, zan nuna maka yadda zaka dinga bibiyan kowane irin waya. In ma tana amfani da wayan iPhone ne ko Android, zo ka ga yadda zaka dinga bibiyan wayan nan, ka san a ina ne wuraren da take zuwa ko wuraren da yake zuwa, ko kuma in ma an sace ma waya, ka san a ina ne wayan take a lokacin da kake bibiyan ta ko a lokacin da ake tafiya da wayan. Ka buɗe application na Google Maps, sannan ka danna can option in gefe, ka danna location sharing. Idan ka danna location sharing, sai ka danna share location. Idan ka danna, sai ka danna until you turn this off. Sai ka je more option, sai ka yi typing na email naka. Idan ka yi typing na email naka, sai ka danna enter ko ka danna kan shi, zai nuno ma nan ka je setting, go to settings. In ka je go to setting ɗin nan, sai ka allow all this time, sai ka danna continue. To idan kai da ake bibiya fa, kai ma zuwa ga nuna ma yadda zaka dakatar da bibiyan da ake maka, ko kuma zaka gane cewa idan har wani na bibiyan wayanka.
Kai ma ka je ka buɗe Google Maps naka. Idan ya buɗe ma, daga ƙasa sai ka je can sharing location. Kana danna, za ka ga wannan ya fito ma, akwai wanda ke bibiyan ka. Ka danna kan shi kawai, sai ka danna stop. Shikenan, ka dakatar da bibiyan.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi following ɗina. Na gode.